Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta a karatu na baya, wato karatu na 221, mun tsaya inda tattaunawa ta yi zafi a cikin majalisun Ururu, musamman tsakanin Yarima mai jiran gado Duma Kisu Kuyuru Sa'ai da kuma Dul Ururu sarkin doron ƙasa ta biyu. A daidai wannan lokaci Yarima ne ya dube su ya ce, "To amma ku yi sani, kafin rukunin Amri akwai rukunin Jinzidal, kafin a ƙirƙiri Amri, Jinzidal ne ya fara sauka. Addinin farko shine Jinzidal. Yayin da bayi na ƙasa wanda suke rayuwa a ƙasashen ƙasa suke ganin wuyansu ya isa yanka, suke ganin ƙarfinsu ya kawo, suke ganin ya kamata su dawo doron ƙasa ta farko su rayu, to a wannan lokaci rukunin Jinzidal ya ba mu dama mu shiga yaƙi da su. Duk wanda ya yi nasara ya karɓi doron ƙasa ta farko. A halin yanzu mutanen da suke ƙasa sun ɗauki makami sun kawo mana hari. Tadara babban misali ne, saboda haka na yi amfani da rukunin Jinzidal na danne rukunin Amri. Kamar yadda muka yaƙe su a lokacin yaƙin rukunai biyu, a yanzu ma lokaci ya yi da za mu maimaita haka. Idan akwai wanda yake ganin hukuncin da na yanke ya saɓa da addini na, to ya yi magana." To amma a lokacin da ka fara wannan shiri baka san Tadara zai kai mana hari ba, haka ne? Inji Dul Ururu cikin fushi. Ba zai yadda a yi tsinkaye a cikin addininsa ba, komai dalilin da za a gaya masa. To a nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Kada manta idan ana saurara daga YouTube ne a danna mana subscribe domin jin ci gaban labarin. Ni ma da nake rayuwa a ƙasa ban sani ba, balantana kai da kake sama kana jin daɗinka babu abin da ya dame ka. Ni na ganin dole mu ga babban sarki domin jin shawararsa, kai kuma dole ne a yanke maka hukunci bisa karya dokokin addini da kai, duk kuwa da kai ne Yarima mai jiran gado. Yarima ya ɗan ja numfashi a hankali. Ganin babban sarki ba matsala ba ne. To amma da gaske kana so ka yi magana a kan laifina? Kada ka manta akwai abubuwa da nake son na gaya masa a kanka har yanzu ban samu dama ba. Kamar yadda rashin kula daga ɓangaren ka ya sa Bihanzin ya ƙwace garin Shadeniza. Kamar yadda ka bari Tadara ya ɗebe manyan kwamandin Shisu a yaƙin tawaye ya kuma ƙara su a cikin tawagar matattu. Kamar yadda ka bar Denis Huhutu ya auri Ururu har ya haifi Denis Curucuru, shi kuma Denis Curucuru ya girma ya kuma ceci Ikenga daga yaƙin tawaye. Sannan kuma yanzu muke fama da Ikenga duk a sakamakon abubuwan da ka aikata. Zan so na ji amsar da za ka ba wa babban sarki idan ya tambaye ka mai yasa a lokacin da ka gano Ikenga bai mutu ba a yaƙin rukunai biyu. Mai yasa a lokacin da ka gano Ikenga bai mutu ba a yaƙin tawaye baka yi tunanin fasahan mutuwa ba? Ta bayyana ƙarara a lokacin an kashe Ikenga sau adadi da dama tun kuma yana yaro, to amma ya ƙi mutuwa. Fasaha guda a tarihi da take da damar ta hana mutum mutuwa ita ce fasahar mutuwa, kuma mutum ɗaya da yake da ita shine Tariful Factor. Ba dan ka yi sakaci ba da tun a lokacin da ka gano akwai ruhin Tariful Factor a jikin Ikenga. Ɗan bincike kaɗan ne zai bayyana maka sauran wanda suke da ragowar ruhin a jikinsu. Gaya min, da a ce a lokacin ka gano Bihanzin yana da ruhin Tariful Factor a jikinsa, da za ka bari ya samu fasahar jini uku a yaƙin sarakunan Jinzidal? Fuskar Dul'ururu ta canza. Tabbas wannan abubuwa za ka iya cewa akwai sakacinsa a ciki, ba don komai ba saboda dai bai ankara da su ba da wuri. To amma kuma yana ganin abin alfahari ne a sama da shekaru 1000 da aka ba shi gadin ƙasashen ƙasa a ce babu wani abu da za a kama shi da shi sai 'yan wa'annan. To amma kuma ya san sarai yadda babban sarki yake, laifi ɗaya kacal zai iya goge dukkan wannan abubuwa na alkhairi da ya shimfiɗa. Saboda hakan ba fa zai yarda wannan batutuwa su isa gare shi ba. Daga gefe kuma Waziri kawai murmushi ya yi ganin Dul'ururu ya kasa ba da amsa, ya buɗe baki ya ce, "Ina ganin wannan ɗaruruwan shekaru da babban sarki ya bar mu gadin ƙasashensa, babu fa wanda a cikinmu bai yi wani abu da bai kamata ya yi ba. To amma ba zai amfane mu ba idan maganar ta koma kunnen sarki.
Me zai hana mu gyara laifukanmu kafin ma wani ya ji? Yarima ya ɗan yi dariya kaɗan, idan ka kalli fuskarsa sai ka ga kamar bai ɗauki maganganun da muhimmanci ba ko kaɗan. Kamar ma dai kawai akwai tsokana a cikin maganganunsa. Abin da nake ƙoƙarin yi kenan waziri, in ji Yarima. Dukan matsalar mu a yanzu tana doron ƙasashen ƙasa. Kuma ita nake ƙoƙarin gyarawa ta hanyar yin amfani da rukunin Jinzidal na danne na Amri. Amma ina buƙatar goyon bayan Dul'ururu kafin na yi wani abu. Tunda dai ƙasashen nan na ƙasa a hannunsa suke. Maimakon ya taimake ni sai yake ƙoƙarin gaya wa babban sarki cewa na yi laifi. Shin ba ka ganin kamar ba a yi min adalci ba? A Yarima, kamar ina ganin akwai saɓanin fahimta a ciki, in ji waziri, cikin ƙoƙarinsa na da ya sauko da kowa daga matakin da ya ɗauka. Amma dai ina ganin a bar wannan zance, Tadara ya riga ya fara motsa mayaƙansa, saboda haka dole ne mu motsa namu. Nauyin ba a kan Dul'ururu kaɗai yake ba, yana kan dukkanmu. Mun sani cewa Tadara harin doron ƙasa ta farko yake, saboda haka dole ne dukkaninmu nan mu haɗa kai. Me shawararku? Me ya kamata mu yi? Wannan magana ta waziri ta sa kowa ya ɗan dawo hayyacinsa. Dul'ururu da Duma Kisa suka daina yi wa juna kallon abokan faɗa. Sun san cewa dukkan abin da suke da shi yana doron ƙasa ta farko. Idan suka rasa doron ƙasar, to tabbas sun rasa komai. Ɗan saɓanin da ke tsakaninsu ba zai amfana musu komai ba a lokacin da maƙiya suka tunkaro su. Yarima, kai babban sarki ya wakilta ka yanke shawara a maimakonsa, in ji Dul'ururu. Muryarsa ta ɗan sauko duk da har yanzu akwai alamun fushi a ciki. Me kake gani ya kamata mu yi? Jin bai kira sunansa gatsal ba ya sa Duma Kisa ya ɗan kalle shi ta gefen ido cikin mamaki. A lokacin dai kowa ya juyo yana kallon Yarima. Za ka iya cewa a halin yanzu abin da Yariman zai faɗa shi ne zai zama dokar da za ta canza rayuwa a ƙasashen ƙasa da kuma sama a tsawon shekarun da za su zo. Yarima ya ja numfashi. Tadara yana da zaɓi guda biyu. Ko dai kai tsaye ya ɗauko rundunarsa ta matattu da rayayyu ya kawo mana hari, ko kuma ya fara sakan mutanensa a hankali suna haddasa tashin hankali da tarzoma a ƙasashen ƙasa. Idan Tadara ya zaɓi ya kawo hari kai tsaye, to za mu yi shirin yaƙin dare ɗaya ne kawai mu gama da shi. Dukkan kasafin kuɗin da za mu fitar zai zama na lokaci guda ne kaɗai. Sannan kuma ƙarfinmu zai tattaru ne akan doron ƙasa ta biyu da kuma Hajaral Ururu. In dai mun hana Tadara da magada Wilberforce hawowa doron ƙasa ta farko, to babu abin da za su iya. Idan kuwa ya zaɓi ya tashi hankalin doron ƙasashen ƙasa ta hanyar sakin mutanensa ɗaya bayan ɗaya, to a nan so yake yi yaƙin ya daɗe. Abin da kawai muke buƙata shi ne mu ƙara wa Dul Ururu da mayaƙan Ururu na doron ƙasashen ƙasa wani kaso daga cikin kasafin kuɗin wannan shekara. Sannan kuma a hankali sai mu ringa tura mayaƙa daga sama suna kai masa agaji a lokacin da suke buƙata. To amma wane dalili zai saka Tadara ya ja yaƙi irin dogon yaƙin da kake faɗa da mu? Dukkan tattalin arzikin doron ƙasashen ƙasa zai iya ƙarewa ba tare da ma mun girgiza ba. Shi Tadara ya fi kowa sanin dukiyar da ke doron ƙasa ta farko, in ji Dul Ururu cikin tunani. Tunda dai Tadara ya fara kai hari Makiro Nomada da kuma Rafiya, to sarkin yana ganin kamar Tadara ya zaɓi ya ja yaƙin ne. Jin haka waziri ya girgiza kai cikin tunani. To amma ba lallai Tadara so yake ya ja yaƙin ba. Kamar da yadda Yarima ya faɗa, Tadaran zai iya zaɓar kowane ɗaya daga cikin wannan abubuwa. Kun san shi yaƙi ɗan zamba ne. Zai iya yiwuwa ya fito da Isama da Kibari ne kawai don ya ɗauke hankalinmu mu yi tunanin yana ƙasa. A lokaci guda kuma yana ƙoƙarin kawo mana hari ta sama. Idan kuna jin tsoron haka, to me zai hana ku shirya wa dukkan abubuwan guda biyu a lokaci guda? In ji Yarima. Dul Ururu, a wannan yaƙi da zai zo da Tadara, Ina so ka yi wa duk wani mayaƙi da ya mutu a fagen daga alƙawarin kuɗi masu yawan gaske wanda iyalinsa ba za su iya kashewa ba a shekaru 50 da za su zo. Hakan zai ƙara wa rundunarmu ƙarfin gwiwa. Na biyu, duk abin da za ka yi kada ka bar doron ƙasa ta biyu, domin Tadara zai iya amfani da damar ya kai hari idan baka nan. Kai kuma Waziri, ka tura runduna ta mutum 40,000 daga cikin rundunar doron ƙasa ta farko su je tsibirin Hajar Ururu su zauna. Ina ganin in dai muka yi haka, to mun toshe wa Tadara duk wata ƙofa da zai iya kawo mana harin bazata. Dul'ururu da Waziri suka kalli juna. A cikin lissafin babu mayaƙan Dumaƙisu. Kamar Yariman yana musu umarni da su yi amfani da rundunarsu su yaƙi Tadara a yayin da shi kuma yake gefe yana kallo. Sannan kuma bayan sun kashe Tadara akwai matuƙar yiwuwar shi ne zai kai labari wajen babban sarki ya kuma samu kyauta. Anya kuwa za su bari Yarima ya ci gaba da yi musu haka? Suna cikin wannan tunani sai Yarima ya fito da wata kwalba daga cikin aljihunsa ya ɗora a kan teburin. Wannan kwalba tsohuwa ce, in ji Yarima. A cikinta akwai ruhin Arion. Duk wanda ya kashe Tadara a cikinku, wannan ruhi ya zama nasa. Ashura, ku yi shaida. Nan da nan idanu suka zare suka fito waje. Ruhin Arion, shi kaɗai ruhin Arion ya fi ƙarfin dukkan ruhin da suke da su a halin yanzu a cikin taskar ruhinsu. Idan suka yi amfani da shi, to tabbas ƙarfinsu zai ƙaru, zai kuma ma ɗara na Yariman kansa. Abin mamaki shine yadda aka yi Yarima bai yi amfani da shi ba har zuwa wannan lokaci. Tabbas kowa ya sani Yarima shine ya ƙarasa Arion a yaƙin rukunai biyu, kuma a dalilin haka ya samu ruhinsa. Yana daga cikin tsoron Yarima da ake ji saboda an san akwai babban ruhi a tattare da shi. Shin da gaske Yarima ya shirya ya bayar da ruhin Arion kyauta? Ganin ya tattara hankalinsu waje guda sai ya yi murmushi ya ce, ‘Yan uwana, tun a farkon lokaci babban sarki ya ba mu umarnin mu kashe Tadara. Umarni ne wanda har yanzu ba mu cika shi ba. Saboda me? Saboda Tadara ya shirya. Mutum ne shi wanda doron ƙasa ta farko ya yarda da shi. Saboda haka ba abin mamaki ba ne idan na ba da kyauta babba ga duk wanda ya kashe shi. Sannan kuma kamar yadda ya faru da kashe Hidaya a yaƙin sarakunan Jinzidal da kuma kashe Micro Abbas a yaƙin kwanan nan na doron ƙasa ta biyu, duk wanda ya kashe Tadara zai iya ɗaukar ruhinsa ya zama nasa. Kuna tunanin za ku iya kawo min gawarsa? Wata dariyar mugunta ta zo gefen bakin Dul'ururu ta tsaya. Wannan ita ce damar da ya daɗe yana nema, damar da zai haye Duma Ƙisi ya nuna kansa a gaban babban sarki Kuyori Sa'ai. Ruhin Tariful Fakta ya isa, ruhin Arion ya isa ya kai shi kusa da matakin da babban sarki Kuyori Sa'ai yake amfani yake da shi a halin yanzu a fannin izza. Tabbas Yarima ya yi ganganci idan yana tunanin zai ci gaba da zama shugaba a doron ƙasa ta farko, duk kuwa da cewa ya rasa ruhin Arion wanda kowa yake jin tsoro. Idanun Dul'ururu suka ƙura wa kwalbar ido, maimakon sauran ruhi da za ka ga baya motsi, ko da ku an ɗaure shi a cikin kwalba, wannan ruhin juyawa yake yi da saurin gaske yana zagaye cikin kwalbar. Yana kuma da kaurin gaske irin wanda Dul'ururu bai taɓa gani ba. Yawanci da ƙarfin idanunsa babu wani ruhi da Dul'ururu baya iya gani ya kuma karanta cikinsa. To amma wannan ruhin ya yi masa kauri da yawa, idan ya kalle shi baya iya ganin cikinsa balle ya gano bayansa. Ya girgiza kai a hankali yana tuno yaƙin rukunai biyu, ba a banza Arion ya wahalar da su ba. Idan ka kwatanta Arion da sauran 'yan tawayen da ke ƙasa a yanzu, haka kamar yara ne kawai suke kwaikwayon mahaifinsu. Kashe wannan yara 'yan wasan kwaikwayo tabbas ba zai yi wahala ba. A nan take Dul'ururu ya yanke shawarar me ya kamata yi. Zan ɗebi Ashura biyu na tafi da su, in ji Dul'ururu. Ni ma zan ɗebi guda biyu, in ji Waziri. Kowa a cikinsu yana da Ashura biyu wanda suke tare da shi. Hakan shine ya ba su damar yin gogayya da Yarima a cikin majalisar.
Kuma suna ganin da taimakon wannan Ashura da za su haɗa kai da su, wanda kamar za ka iya cewa suna ɓangaren gidansu ne gaba ɗaya, kamar ma sun kawo kan Tadara ne sun gama. Sai dai a lokacin sai Yarima ya ɗaga masa hannu. Ashura suna tare da ni a koda yaushe, in ji Yarima. Kada ku manta su ne ƙarshen ƙarfin doron ƙasa ta farko. Ba zai yiwu ku ɗebi rabin Ashura ku tafi yaƙar Tadara ba. Waziri da Dul'ururu suka kalli juna. Da farko sun yi niyyar su tanka wa Yarima, to amma sai suka ƙara kallon kwalbar da kuma shuɗin hayaƙin da yake cikinta. A lokacin suka ji yawu yana neman dalala daga bakinsu. A kan su samu ruhin Ariyan za su iya yi komai. Mun yarda da maganar ka Yarima. To amma ka san Tadara yana kewaye da manyan ma'abota izza a koda yaushe. Tabbas a lokacin da zai kawo hari ba zai zo shi kaɗai ba. Dole muna buƙatar manyan mayaƙa da za su taimake mu. Ya kake ganin za a yi da wannan? Yarima ya murmushi ya ce, ba ku fahimta ba. Tadara kaɗai nake so ku kashe. Kashe tawagan matattu da rayayyu duk yana ƙarƙashina. Ina ganin kowa a cikinku yana da ƙarfin da zai iya yin wannan aiki, musamman idan aka yi duba da mayaƙan da ke ƙasanku. To amma akwai dalilin da ya sa na haɗa ku a tare. Ba na son a samu matsala ko kaɗan a wannan aiki. Idan lokaci ya yi, ina so a kashe Tadara kashewa, sannan kuma a ɗauki ruhinsa. Rashin yin hakan zai jefa duniya a cikin matsala. Yarima kenan, in ji Waziri yana ‘yar dariya. Kana da damuwa da yawa. Wani lokacin ma sai in ga kamar damuwarka ta haura yadda ya kamata, Yarima. Ko ka manta ni ne Tadirainin yamma ne? Mutane da yawa sun raina Tadara tun a farkon lokaci, to amma bana daga cikinsu. Na san akwai abin da Ariyan ya gani a Tadara na game da sirrin Izza. Hakan shine kaɗai dalilin da zai saka Arion ya naɗa shi a matsayin magaji gab da lokacin da zai mutu. Saboda haka ban taɓa raina Tadara ba. To amma duk da haka ba na ganin akwai buƙatar ka haɗa ni da Dul'ururu domin mu kashe Tadara. Me zai hana Dul'ururu ya kula da doron ƙasashen ƙasa kamar yadda aka saba? Kai kuma ka ja Ashura ku kashe tawagan matattu da rayayyu. Ni kuma na kashe Tadara. Ko da Tadara ya kai ƙarfin wancan makahon mutumin da ya jagoranci tawagar Arion a yaƙin rukunai biyu, kashe shi a wajen Tadirainin yamma ba fa zai yi wahala ba. Magana ka haka take Waziri, in ji Dul'ururu. To amma ni zan kashe Tadara. A lokaci guda Yoruba da Salsa na sun isa su kula da doron ƙasashen ƙasa. Kai Waziri, ina ganin kawai ka koma ka kwanta ka huta. Wannan aiki maganar ka ce haka take, ba sai mun haɗa kai ba. Yarima Dumaƙisu ya ɗan yi murmushi. Dama ya san dole zai yi wuya su biyun su amince da haɗa kai. Waziri shine mutum mafi kusanci da babban sarki ta ɓangarori da dama. Waziri shine ya fi kashe kwamandojin Wilberforce sama da kowa a yaƙin rukunai biyu. Shi ake yi wa laƙabi da Tadirainin yamma dodon mutan gabas, farar wuƙa mara tsatsa. Waziri yana da yawan shekaru wanda ya girmi Dul'ururu da shi kansa Yarima. Hatta Yarima Dumaƙisu kansa bai san iyakacin shekarun Waziri ba a ban ƙasa. Kowa dai ya taso ne ya ga Kuyura Sa'ai da Tadiraini a tare, yadda kuma aka gansu haka aka bar su. Babu yadda za a yi Kuyura Sa'ai ya zaɓi mai rauni a matsayin mataimaki. Babban sarki ya taɓa gaya wa Yarima cewa idan abu ya gagare shi to ya haɗa shi da Waziri. Abin da ba su sani ba shine ba wai Yarima ya haɗa su da Tadara saboda ya raina su ba ne, a'a, ya haɗa su da shi ne saboda ya yarda da su. ‘Yan uwa, idan da a ce babu abin da zan yi a lokacin, to da da ni da ku za mu haɗu mu kashe Tadara, in ji Yarima. Idan suna ganin cewa mutum biyu sun yawa, to shi ma kansa da a ce zai zama babu abin da yake yi a lokacin, to da da shi za a haɗa kai su kashe Tadara. Yarima! Dul'ururu da Waziri suka kira sunansa a tare cikin mamaki. Sun san haƙiƙanin waye Yarima, sun san girman kansa. Tabbas bai taɓa fita farauta da wani ba, saboda shi kaɗai ya wadatar da kansa. Mutum ɗaya ne tamkar da doron ƙasa guda. Tabbas abin mamaki ne a ji daga bakinsa yana cewa zai haɗa kai da Dul'ururu da kuma Waziri.
Tabbas na aminta da ƙarfinku, Yarima ya ci gaba da bayani. Hakan ne ya sa na ba ku Taidara. Kada ku manta mun kashe Hidaya, mun kashe Makiro Abbas. Saboda haka Taidara shi kaɗai ya rage. Kuna tunanin banda tawagar matattu da rayayyu ba shi da wani shiri a ɓoye. Ku biyun za ku taimaki juna wajen karya duk wani shiri da Taidara zai zo da shi. Za ku iya ƙasa daban-daban ko kuma a tare, duk yadda kuka yayi. Amma dai ina son a kashe shi a kuma ɗauke ruhinsa. Maruta shi ne zai jagori Ashura a maimakona wajen kashe dukkan tawagar matattu da rayayyu. To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 6. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam. Kafin mu rufe, ga wanda suke son jin sharhin wannan karatu, wannan wanda muka yi yanzu, za su iya zuwa sabon website ɗinmu, wanda na sa link ɗinsa a cikin description, magajinwilberforce.org.ng. Akwai link ɗin a cikin description, in ka danna kawai zai kai ka daidai inda za ka je ka saurari sharhin gaba ɗaya wannan karatun. Sannan kuma za ku ga akwai wani link ɗin shi ma dai a cikin description, shi kuma wannan na Patreon ne ga wanda suke so siya. Bisalam.